Al'ashirul awakhir, goman ƙarshe, da yaushe take farawa? Wasu na ganin kamar tun 19 ga wata goman ƙarshe take farawa. Saboda haka hatta masu son shiga itikafi a goman ƙarshe sukan shiga a 19 ga wata. Wanda yasa suke ganin in an yi 29 su sun samu goman cikakkiya. To abin da yake a sahihi kuma da yawa daga cikin malamai a kansa suke, har da al'a'immatul arba'a duka, Abu Hanifa da Malik da Shafi'i da Ahmad, ana shiga goman ƙarshe ne ranar 21, ba 19 ba, ranar 20, daren 21. To ranar 20, daren 21, ba daren 20 ba. Saboda haka ko wata ya cika ko bai cika ba, wannan su shine al'ashirin awakhir. Tana yi wa su kai goma cif, tana yi wa kuma idan tara ne. Amma dai al'ashirin awakhir ɗin su ne wannan daga 21 ga wata, daren 21 ga wata, a daren ne suke farawa, tunda ana lissafin dare ne ba yini ba. Saboda Allah ce wala yalin ashir, da darare 10. Saboda ka dararen goman ƙarshe su ne 21, 22 har zuwa 29. Idan aka ce wutirin goman ƙarshe, kaga sun zama 21, 23, 25, 27. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu, yana cikin Sahih Bukhari da Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi itikafi a goman farko. Mala'ika Jibril ya ce abinda kake nema yana gaba. Ya zo ya yi itikafi a goma ta tsakiya. Nan ma Jibril ya zo ce masa abinda kake nema yana gaba. To shine a safiyar 21 ya yi wa sahabbai huɗuba, yake gaya musu an nuna masa daren Lailatul Qadari amma an mantar da shi. Don haka su nemi daren Lailatul Qadri fil ashr al awakhir, fil witr min al ashr al awakhir. Su nemi daren Lailatul Qadri a kwanakin ko dararen mara daga cikin goman ƙarshe. Saboda wannan hadisin ya nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fita goma ta biyu ne a ranar 20. Saboda kaga a daren 21 shine farkon lissafin goma ta uku. Shi yasa idan mutum zai shiga goman ƙarshe, zai shiga itikafi, to sai ya shiga gabanin faɗuwar rana. Gabanin faɗuwar rana lokacin zai shiga itikafinsa a daren 21 kenan. A daren 21 gabanin faɗuwar rana. A kuma ya fita da ganin wata, yayin da aka ranar ƙarshe wanda aka ga wata a ciki, to a ranar zai fita. Wannan shine abin da sunna ta tabbatar. Akwai hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anha, wanda shi ma yana cikin sahihaini. Aisha radiyallahu ta'ala anha take cewa idan annabi zai yi itikafi, sallar ghadata thumma dakhala mu'takafahu, zai sallar asuba sannan ya shiga itikafinsa. Da wanda ne wasu suke ganin cewa zai shiga ne da safe, wato ranar 21 da safe maimakon daren 21. Akwai waɗanda suke ganin wannan, amma ‘yan kaɗan ne daga cikin malamai. Amma da dama daga cikin malamai suna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana shiga ne da daddare saboda daren ake lissafi. Saboda in ya bari gari ya waye, kaga wannan daren ai ya riga ya tafi kenan. Saboda haka da daddare gabanin faɗuwar rana zai shiga, Na daren 21, sannan kuma ya fita bayan faɗuwar rana a ƙarshen kwanakin azumi, ko 29 an ga wata, ko kuma in an cika 30. Da zarar rana ta faɗi, sha ruwa, shi kenan ya gama itikafinsa. In ya ga dama ya ci gaba da zama a masallaci har ya halarci sallar idi, kamar yadda wasu nusus suka nuna. Ya ga dama kuma ya bari sai abin da ya tafi daga gidansa ya tafi sallar idi. Game da al'ashirul awakhir, goman ƙarshe, da yaushe take farawa? Wasu na ganin kamar tun 19 ga wata goman ƙarshe take farawa. Saboda haka hatta masu son shiga itikafi a goman ƙarshe sukan shiga a 19 ga wata, wanda yasa suke ganin in an yi 29 su sun samu goman cikakkiya. To abin da yake a sahihi, kuma da yawa daga cikin malamai a kansa suke, har da al'a'immatul arba'a duka, Abu Hanifa da Malik da Shafi'i da Ahmad, ana shiga goman ƙarshe ne ranar 21, ba 19 ba, ranar 20, daren 21. To ranar 20, daren 21, ba daren 20 ba. Saboda haka ko wata ya cika ko bai cika ba, wannan su shi ne al'ashirin awakhir. Tana yi wa su kai 10 cif, tana yi wa kuma ya zanto 9 ne. Amma dai al'ashirin awakhir ɗin su ne wannan daga 21 ga wata, daren 21 ga wata,